Masu kallon mu da sauraron mu a cikin wannan tashar tamu ta Al'amin Sokoto TV da gidan mu Arewa da kuma sauran tashoshin mu na yada al'adun gargajiya, barka kowa da warhaka da wannan lokaci da sake kasancewa da mu a cikin wannan shiri namu na 'yan mazan jiya, shirin da mukan tattauna da tsohin 'yan dambe ko makaɗa ko 'yan kallo. Wani lokaci muna yin bibiya abin da ya shahi tarihi ba don komi ba sai ƙoƙarin mu na farfadowa da al'adunmu na gargajiya. To kamar yadda kuke gani dai, yau ina cikin garin Sokoto kuma muna tare da shahararren ɗan wasan damben nan wanda shi ma ya ba da tashi gudunmuwa a kwanaki na ko in ce a shekarun da ya yi nashi dambe, wato Hassan Nake. Hassan Nake, kuma ne maka barka da zuwa cikin wannan shiri.
Ina karbawa.
To madalla.
Ina karbawa.
Kafin mu fara, kamar yadda na gaya maka jiya, akwai masoyinka daga ƙasar Nijar, Alhaji na Sale Maraɗi, wanda ya turo saƙon naira 50,000 a baka.
Gaskiya ne.
Eh, ga kuɗinka da ya ce a baka kuma ga su nan.
To.
Sai ka sa cikin aljihu sannan mu fara aiki.
To madalla.
Ka yi godiya ga Alhaji Hassan na Sale Maraɗi.
To madalla.
Ka yi mishi godiya ka.
Alhaji na Sale Maradi. Hassan.
Na Sale yake.
Alhaji na Sale.
Eh, Maraɗi.
Maradi.
Sai ka ɗaga murya ka ce ka gode sosai.
Alhaji na Sale, ina godiya da karaman da ka ɗora mani. Na gode ƙwarai da gaske. Allah shi sanya albarka.
To madalla.
Eh.
Lokacin da na isko ka Gusau mun kai hira.
Gaskiya ne.
Akwai maganar da ka yi wadda ta zo da gandaddamu sosai da muhawara da sauransu.
Gaskiya ne.
Da kace ka kashe Gundumi.
A'a, Gundumi ba na kashe shi ba ne.
Baka kasai ba?
Eh.
Ta.
Amma mun yi dambe ya fi kwana 6 muna yi da shi. A nan garin Sokoto.
Eh, shi ya kashe ka?
Eh.
Kisa nawa ya maka?
Ɗaya mun.
Ina ya buge ka?
A club ɗin nan.
Nan cikin Sokoto ya buge ka?
Eh.
Ta. Ka yi dambe da Lumu Tambuwal?
Mun yi dambe da shi.
Ya damben ku da Lumu yake?
Ribas muka yi. Ya faɗi zaune, ni na je na daddafa mai.
Ya faɗi, kai ma ka faɗi.
Na faɗi.
An kai ragas. Damben mi ne kun kai?
Damben ina gani na club ne.
Na kasuwa ne ba na gasa ba ne.
Na kasuwa ne.
Ta.
Haka yake.
Akwai cikin waƙa wani makiɗi naka da aka ce ma Alhaji Ɗan Baladi.
Eh.
Yaka cewa wai ɗan kincimi rage hauka, yaron ga shedani ne.
Eh.
Ga ijiya kan rabkai.
Har yanzu bai waye ba.
Har yanzu bai waye ba.
Eh.
Ka yi dambe da ɗan kincimi?
Eh, shi na wanga Garba da muka yi dambe da shi.
Ta.
Garba ɗan kincimi. Shi lokacin da shi da Ada kisa shidda ne.
Da shi da Ada na Jan Ruwa.
Eh.
Kisa shidda, kowa uku uku ko kuma kowa shidda shidda?
Kowa uku uku.
Kowa uku uku.
Eh.
Na'am. To misa an kai wannan waƙar da ake ce ma ɗan kincimi ya rage hauka?
Eh, saboda ya ga shi ƙani ne baya hawo mani. Shi kuma in bai hankali ba wajen shi ne.
Wurin wan ka yi, za ka ƙyale ƙanin ka yi wurin wan.
Eh. Eh.
Ta. To Hassan, bari mu duba sauran wasu 'yan wasa da ba mu tambaye ka ba wancan karo.
Madalla.
Ka yi dambe da Yahuza na Daura?
Ƙwarai kuwa.
To ya damben ku da Yahuza shi?
Shi ma kisa biyu ne mai.
Da ina da ina ka kashe Yahuza?
Na kashe Yahuza nan garin Sokoto. Na kashe shi a Katsina. Katsina Dikko.
Katsina Dikko.
Eh.
Nan ka kashe Yahuza na Daura.
Na Daura.
To ɗan Gyatum ha?
Ɗan Gyatum inda na kashe shi Jos.
Jos.
Eh.
Ka yi dambe Jos?
Ƙwarai kau.
To bancin
Da ɗan Gyatum da Kwalaran Kano. Duk a Jos na kashe su.
Da ɗan Gyatum da Kwalaran Kano duk cikin garin Jos ka gama da su.
Eh. Ƙwarai kuwa.
Shin ɗan Gyatum ɗin nan Badauri ne ko kuma ɗan ina ne shi?
Bakatsine ne.
Bakatsine ne.
Eh.
Taw. Mun ji ɗan Gyatum, ka yi dambe da Mushe?
A'a.
Me yasa?
Ba mu yi dambe da shi ba. Saboda lokacin suna dambe da ubangida na Ado na ɗan Yawo.
Shi Adon ɗan Yawo mai gidanka ne?
Eh.
Taw. To, shi ɗaya ne Adon ɗan Yawo mai gidanka ne.
Ƙwarai fa.
Taw. Akwai Dokta.
Eh, Dakta na kai shi ma nan garin Sokoto.
Shi ma Sokoto ka kashe Dakta.
Eh.
Alhaji Yusufa.
Alhaji Yusuf ba mu yi dambe ba.
Me ya hana maka dambe da Alhaji Yusuf?
Alhaji Yusuf lokacin da na shiga Katsina.
Ɗan Musa. To, muna dambe da shi Basauci.
Lawai.
Eh, Lawai Basauci. Muna dambe da shi. Sai Alhaji Yusuf ya ce, "To abokina fa kake." Na ce, "To ya kake gani? Kai ma ai za mu buga." Ya ce, "A'a. Shi ba zai yi dambe da ni ba, tunda yana ra'ayina ne." Na ce, "Haka kake buƙata?" Ya ce, na ce, "To mu yi abuta."
Haka.
Eh. Alhaji Yusuf ya ce, "To in fa ka ga muna dambe da Iro Soja, kada ka ji zafi." Na ce, "In kana dambe da Iro Soja, yi za mu yi."
Saboda Iro Soja.
Saboda Iro Soja abokina ne.
Abokinka ne, wannan gaskiya ne.
Eh. Kuma garinmu guda. Inda shi Ruwan Ɗorawa yake, ni kuma Kekun Waje nake. To, in kana dambe da shi, ni ma dambe za mu yi da kai.
To.
Ya ce, "To, shi kenan, a bari." Shi dambe da shi ba, sai da suka koma Ƙanƙara. Ina ganin Ibrahim ya kashe shi.
Iro Soja?
Eh, ya kashe.
Ya kashe shi Alhaji Yusuf Ruwan Ɗoruwa.
Alhaji Yusuf ba. Eh.
Na'am.
Haka ne.
Ai, a Ƙanƙara sori ya kashe shi.
Eh.
Nan Ƙanƙara ya kashe shi.
Eh, in Allah ya so.
To, akwai Tica Gano.
Eh, akwai shi.
Ka san Tica Gano?
Na san shi.
Kun buga da Tica Gano? Me ya hana damben? Tsoron ka yake ko kai ka tsoron Tica Gano?
A'a, Tica mai gida ma yake kira na.
Shi mai gida ya kiran ka?
Eh.
To, ka san Kwalara Tsoro?
Ƙwarai.
Ta haɗa ku?
Salisu ko?
Eh.
Ba ta haɗa mu ba, amma mun yi abuta.
Kun yi abuta da kai da
Ƙwarai, ƙwarai kuwa, eh.
Na'am.
A nan Malumfashi muka fara abuta har muka shige. Muka yi Jiƙanshi, muka je can Abuga, muka tafi ƙasan Saminaka. Can muka ci dambe da wa'annan su Ado Bagarji su, ka ji dai wa'annan yaran na Kudawa. Muka ci dambe da su.
Shi Ado Bagarji ka yi dambe da shi?
Ƙwarai kuwa.
Akwai kisa tsakaninku?
Eh.
Wa buge wani da kai da shi?
Kisa shidda na mai.
Ya taɓa buge ka shi?
Ina gani bai taɓa buge ni ba.
To.
Eh.
Ka san Malam na Maraɗi?
Ƙwarai kuwa.
Dambe ya taɓa haɗa ku da Malam?
A'a.
To.
Shi yana zaman yaro na ne saboda muna dambe da ubangidan shi, Ada na Jan Ruwa.
Ada na Jan Ruwa.
Eh.
Haka ne, shi kana dambe da Ada saboda haka?
Eh.
To. Shin shi Bagobiri ɗan Cima kun yi dambe da shi?
A'a.
Mai gidanka na ko yaronka?
Ni a bakin ƙanina yake, tunda muna tare da shi a Kano. Na taso na zo nan garin Sokoto.
Haka.
Sai wan shi ya tare ni, Laushe. Na ce, "Kai ba wan Bagobiri ne kai ba?" Ya ce, "To in wan Bagobiri nake na tare ka dambe ya ba ka yi ne?" Na ce, "At, to kana ganin me? Ina yi." Sai zo ce, "Mai dan magana?" Ya ce, "Eh." Na ce, "To wannan bawan Allah ya tare ni dambe." Ya ce, "To in kana yi ku yi." Na ce, "To shi kenan."
Na'am.
Muka tafi muka taka dambe da Laushe. Tasowar mu muka yi amarya ɗaya. Ga ta biyu sai na sare shi ya faɗi zaune. Na ce, "To kai Mai Magara, ka fito mu yi tun da na buge wanga."
Na'am.
Ya ce, "To lalle shi ba ya dambe da ni." Na ce, "A'a. Ai ta kama. Wanga abokinka ne. Kuma ni na ga ina duban muna mutunci da ƙanin shi. Ya tare ni, na ce, ya ka gani, ka ce wai in ina yi in yi. To na buge shi, kai ma ka gyara in buge ka."
Kai ma ka taso in buge ka. Wannan gaskiya ne. To ya taso?
Ina? Ya ce bai, ya ce bai yi. Sai aka ce, to ai za a aika ma Bagobirin ya taho.
Ta.
Aka aika ma Bagobiri ya taho, da ya gani ya ce, to lalle shi bai dambe da ni tunda muna tare ne. Kuma ba shi ya ja ka ba, kai ka ja shi. Saboda haka ni na ɗauke shi bakin wana.
Gaskiya ne.
Kenan ina bakin wan shi. Har ma irin abun nan ake cewa bari ai mata za su haɗa su. Ya to ya samu inda karuwata take ya kwana da ita. Ni kuma in hita iska ne. In muka zo fili, in mutum ya tare shi, in tare shi in buge.
Na ce har yau dai abun nan shi na nan. Har yau dai abutan nan tana nan. To, haka muka dinga yi da su Garba na Kicimi, su Adani Jan Ruwa, su Tankoko, su Wuta Ɗan Larai, su Ƙwazuwa Babe. Ga su nan dai muna ta yi da su har su Lumu suka faɗo su Gundumi.
Na'am. Shi Wuta Ɗan Larai da ka faɗi suna ne.
Haka ne.
Ya ce ya buge ka, ka ce bai buge ka ba. Shin mi an magana gaskiya, ya taɓa buge ka ko da dai da?
Damben mu biyu kuma kisa biyu na mai, bai taɓa yi min ko ɗaya ba.
Shi Wuta Ɗan Larai?
Ƙwarai kuwa.
To.
Yana ji na yanzu.
Yanzu haka yana zai ji ka.
Eh, ƙwarai kuwa.
Zai ji maganar da kai ya ce ya kashe ka, kai kuma ka ce bai kashe ka ba.
In ka ga akwai yatsuna nashi haka.
Eh, ƙwarai da gaske.
To nan ne mai duka ya kaman doguwa ta kama shi ya faɗi. Sai da dare ya tashi. To, ya koma ya je can gida, ya samo sa'a gurin malam. Ni ko, to, malamin mu guda. Na je na ce, "Kaji, kaji, kaji, kaji malam." Ya ce, "To, in dai suka tare ka buge su. Tunda dai ba kai ka tare su ba." Na ce, "To." Wuta ya koma ya ce, "Can baya fansa." Na ce, "To." Da muka tako ya wuf sai na buge shi, sai ya daddafe. Maimakon in ƙara duka ne aka ce, "Ah," sai na bar shi.
Sai ka ƙyale shi.
Sai na ƙyale shi.
To.
Kana na ɗaga mai hannu ya miƙe tsaye. Aka ta kuwa. Na ce, "To shi kenan."
An gama da Wuta.
Eh, sai na 'yar huɗu.
Abi na 'yan huɗu.
Abi na 'yan huɗu. Ya ce in to in ba shi fansa, na ce to. Shi ma na buge shi.
Shi Abi na 'yan huɗu.
Ƙwarai kuwa.
Tau. To shi kawu ne ya taɓa hattaya ka?
Wanne?
Buda na ta.
Akwai dai wani wansu Bahago.
Buda na Sade.
Ai, na Sade?
Eh.
A'a.
Bai tara ba.
Da ya ga dai guguwar ta wuce, ƙwazo ta wuce. Wannan har wansu wani Bahago shi ma. Na buge shi. Ya ce to, na Sade ce to, Hantsi ya ce to, mu rabu da wa'inga bawan Allah. Tunda dai ka ga dama wurin malam yake zowa.
Eh.
In muka zo, yana cewa to, in bar dambe da 'yan nan.
Gaskiya ne.
Sai amma in suka ja ka kuma ku yi.
Na'am.
Na ce to.
Hancin da ake magana, Hanci Kararre ko Hanci Tsitsige?
Hanci Tsitsige.
Shi ka yi dambe da Hanci Tsitsige ne?
A'a.
Kin yadda yi?
Eh, ƙanina ne.
Ƙanin ka ne?
Eh, sai ce yayana, to na buge Ƙwazo, na buge na 'yan huɗu, na buge, ka ga ko shi duk ƙanin su ne.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. To kamar Sani Hura ya kuke, shi wanka ne ko kuna dambe da shi?
Sani Hura ina gani mun dai suna abuta da Rado, ni kuma muna tafiya da Rado.
Gaskiya ne.
Ka ga ba yadda za in ci fuskar Rado in ce ya gyara.
Ya gyara kai dambe da shi.
Dambe da shi.
Gaskiya ne.
Sai muka dinga yin, in an yi da shi, ni ma in tara. In an ce an yi da ni, mu yi in buge. In ba a yi da ni ba, in ƙyale su ta ruwan ɗiyansu.
Gaskiya ne.
Eh.
To shi Umaru ha, Umaru Anne, Umaru na Ƙaho.
Umaru na Ƙaho? Lalle shi ma ba mu taɓa dambe da shi ba, bai taɓa tare na ba.
Bai taɓa taron ka ba.
Kuma ni ban taɓa tare ne ba.
To, ka san Talgi?
Ƙwarai kuwa. Na san Talgi.
Kun yi dambe da Talgi?
A'a.
Me ya faru?
Abin da ya faru, duk irin wanga zamantakewar ne.
Na'am.
Eh.
Da kai da Talgi zamantakewa ta hana ku yi dambe.
Eh.
Na'am.
Don in ba haka ba, to ni a wannan lokaci ko wane ne, sai dai in ƙyale shi. Amma na san in mun yi buge shi za ni.
Gaskiya ne.
Ƙwarai kuwa.
Gaskiya ne. Akwai wasu 'yan dambe guda biyu waɗanda sun yi suna su ma a harkar damben nan, Jamus Ɓata Ƙasa. Ka san Jamus?
Na san Jamus.
Wanda aka ce ma Jamus.
Ƙwarai kuwa.
Dambe ya haɗa ka da Jamus?
Na taɓa kashe shi nan kulob ɗin gaba.
Nan garin ka kashe Jamus Ɓata Ƙasa?
In Allah ya so.
Tau.
Na jiji mai ganganci.
Eh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Gaskiya ne.
Akwai Lawai Dijango.
Lawai Dijango. Ƙwarai kuwa, abokina ne.
To shi wannan aboki ne ba abokin dambe ne?
Ba abokin dambe ba ne.
To shi Uwa Sani fa?
Uwa Sani?
To, shi ma ina raga mai yayana ne saboda Anini.
Saboda Anini kake?
Eh, nake mai slow, in ce yayana ne.
Me ya alaƙarka da Anini? Tunda Anini Bakude ne, kai kuma.
Ai, na ta kakkashe shi, shi Aninin.
Kafin ku zama abokai?
Ba abuta ba muka yi.
Dambe kun kai da Anini?
Dambe muka yi da Anini ƙwarai da gaske. Har ya kai ga ina ta jan su Mai Gidan Sama da Mai Jauje da shi Ibrahim Ɗan Gyato.
Ka ja Mai Gidan Sama?
Ƙwarai kuwa.
Ya baka dambe?
A'a.
Me yasa, gani yake ka yi ƙarami ko mene?
Gani yake na mai ƙarami. Don saboda sannan na ya fi ni nama nesa ba kusa ba.
Shi Mai Gidan Sama?
Eh.
To Mai Jaujen ya taɓa daurewa ya baka?
A'a.
Shi wa ke kiwon nama, Sa'adu?
Sa'adu kiwon nama? To ka ji shi wannan mun yi ta ronka mu hau shi. Ina, bai zama sai dai ce shi Dogon Miko zai yi.
Na'am. Shin kai ka taɓa haɗa fage guda da Dogon Miko?
Ƙwarai kuwa.
A'a. Dogon Mikon ga da aka ta faɗi, Dogon Miko da aka faɗi.
Eh.
Ka taɓa haɗa fage da shi?
Na taɓa haɗa fage da shi.
Mai gidanka yake ko ka yi niyyar ja ne kai ma?
Mai gidana ne.
Na'am.
Eh, don yana gaba da ni, muna tare da ƙanin shi Mamman.
Mamman ƙanin Dogon Miko.
Eh, haka yake.
Ka san Barau, Ɗan Barau?
Ɗan Barau, na san Ɗan Barau.
To ya aka yi, kun buga?
A'a, Ɗan Barau, ai, saboda shi muka yi ta bala'in gaba da 'yan kudu, saboda shi ya bugi wannan Mai Gidan Sama a ciki, hanjin nashi ya katse.
Mai Gidan Sama ko Dogon Miko?
Wai Dogon Miko.
Shi Ɗan Barau.
Shi Ɗan Barau ba?
Shi ya bugi.
Ya bugi mai gidan, wannan Dogon Miko ga ciki.
Dogon Miko ga ciki.
Da guba sai hanjin suka katse.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A nan dai filin rayuwa ce ta fita aka tafi da shi asibiti.
Ana ta faɗin wasu abubuwa da game da Dogon Miko, Alhaji Hassan na Keku. Za su ce a'a, guba aka bashi ya sha, hanjin jimina ne ya kakkace mai hanji. Wasu suna cewa Arne da Gora ya buge shi da guba, wasu ce Mai Gidan Sama, wasu ce Ɗan Barau. Shin cikin kai abin da ka sani, kai kana nan an kai damben da radda ya samu matsalar?
Da Ɗan Barau ba?
Eh, kana nan radda an kai damben?
Ina nan.
Na'am, mi faru? Wajja wani dambe sannan mi faru a ga gidan dambe?
Shi Mai Gidan Sama ya zo ya tare Dogon Miko. Dogon Miko ya ce duk su jaye, sai sun yi da Ɗan Barau. Ɗan Barau ya ce to, kora fili, aka busa usur suka zo suka taka. Ana yi, Dogon Miko ka san idan ya yi, ya ɗauko rumfan nan, ya dire, to ina in ya ga naushi zai zo, sai yana ɗaga.
Yana ɗauke kanshi.
Ya ɗauke kanshi. Ya turo wa mutum ciki. Shi ko sai ya dalle shi nan ga ciki. Sai guban ta kama. Sai hanjin ya tsinke. Ya yi haka, ya yi, ya duka, sai ga shi zaune. Shi kenan ai sai fili ya zo ya yamutse. Wannan malamin asibiti ya ce to minti 5 da mutuwarsa a je da shi asibiti. Sai stadium ɗin ta watse, aka yi ta, mata suka yi ta kuka. Suka yi ta kuka. To nan ne fa Ɗan Anace ke cewa yau kwana goma sha nawa. A iska mutum goma sha nawa duk suka
sun taru sun naɗe mishi hannu shi ɗai.
Shi ɗai. Sai ce ba kawai fashin faɗa yake ba. Wanda sai ran da ya ji Mai Sama ya aiko mai. Inna lillahi. Nan yana aje kayan dambe. Shi kenan ga muka ta. To ni lokacin ta kai mani ko a kudu, kowa ya taho, kowa ya zo, ko babba ko yaro, ba ni shakka in ce ya zo ya mu yi. Na san buge shi zan.
Har Ɗan Barau ɗin ka gwada ka tara?
Na tare shi.
Ya ce ba zai yi ba.
Ya ce ba zai yi ba. Ni yaro da ni zai yi dambe da ni ya ji kunya. Ce kai in fa kai kunya za ka ji tun da buge ka za ni. Duk inda na taɓa jikinka in Allah ya yarda sai ka kai ƙasa.
Sai ya kai ƙasa.
Eh.
To, Baba Hassan, muna godiya da ka ba mu lokaci mun ka ɗan tattauna da kai A cikin wanga shiri.
To, madalla. Ya yi kyau.
Kuma muna yi maka fatan alkhairi, Ubangiji Allah ya kai ka gidanka lafiya.
Amin.
Allah ya sa ka isko iyali lafiya.
Amin.
Jama'a duka duka nan muka kawo shi ƙarshen wannan shiri da muka tattauna da Hassan na Keku. A madadin Alhaji na Sale Maraɗi, ni Al'amin Sakkwato nake cewa ku huta lafiya.